Subhanahu wataala ya magana shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan shine watan da aka saukar da alquran cikin shi. Kenan ya gwada watannin suna da suna kamar yadda Allah ya kira shahr Ramadan, domin shahr Ramadan ai sunan watan ne. Don haka watannin suna da suna kamar yadda Allah ya kira su. Yanzu na inna iddata shuhuri wa guda nawa ne? 12. Sannan min ha arba'atul hurum. In ka ɗauko shahar da shuhur hauka za kai, domin hudun da aka tokace sai ka faɗe su da sunansu, domin da shahar da ashhur da ahilla da ka haɗa adadin 12 kake so ka haɗa, amma cikin 12 to daga ina zuwa ina za a gane huɗu masu alfarma wanda ba su Allah ya sanya doka cikin su? Muna neman kai bayanin. Sannan alhajju ashhurun ma'lumat, Allah ce hajji watanni ne sananni. Kaga kenan ya gwada hatta jahilan Larabawa a jahiliya sun san watannin aikin hajji ko? To amma yanzu musulunci muke yi, da haka ba za ka yi man hujja da jahiliya ba, domin inda an yadda mu ci gaba da rayuwa akan jahiliya da ba aiko manzon Allah ba, sai a ba mu mu ci gaba da yin abin da suke yi. Wannan watannin na hajji sananni da wani wata da wani wata ne? Kuma aya za ka karanta ba bayani da kai ba, ba za ka ce an san su ba, ni ban san su ba. Gaya man za ka kuma da alƙur'ani za ka ba da ansa ina Allah ya lissafa watannin aikin hajji. Sannan Allah bayan ya gama bayanin ayoyin aikin hajji sai ya ce waskurullaha fi ayyamin ma'dudat, ku ambaci Allah cikin kwanaki ƙididdigaggi. Wanne ne ayyamin ma'dudat? Da wace rana da wace rana da wace rana ne? Su ma gaya man za ka yi. A suratul Hajj ya ce liyazkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Su ma wani kwanaki ne wannan ayyamin ma'lumat da Allah ya umurni a kiyaye? Wannan duka an san daga alqur'ani zaka ba mu, dan baka buƙatar bayanin manzo Allah kuma ne ban buƙatar naka. Aya za ka karanta sai ka ba da ansa kan wannan. Sannan a suratul Najm Allah ya ce allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Mu fara da farko, wan najmi idza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Sai aka zo ga allamahu shadidul quwa. Waye shadidul quwa ne? Dan ya Allah ya yi bayani shine malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wane ne? In ka ce Allah ne sai ka kawo aya. In ka ce mala'ika ne sai ka faɗi waye cikin mala'ikun kuma, domin mala'iku ne da sunayensu inda suka zo a suratul Baqara ne: man kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Sai kul yatawaffakum malakul maut alladhi ukila lakum, shi ba suna aka faɗi ba. Sai wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithuna. An faɗi maliku can wurin, cikin su waye shadidul quwa? Kuma aya za ka karanta ba bayani za ka yi ba, dan ban buƙatar bayanin ka. Sannan Allah subhanahu wataala a suratul Anfal ina ga wa ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Allah ce ku tuna yayin Allah ya maku alƙawari cewa ɗaya daga cikin jama'un nan biyu ɗaya ta ku ce, ku kuma kuna burin mara ƙaya ta zama ita ce taku. Su waye jama'un biyu? Wacce ce mara ƙaya? Jama'un biyu da Allah ya ce cikin biyu za ku samu ɗaya, suwa da suwaye? Kuma ba ba ne wa jama'an ba, aya ba kawo Allah ya ce jama'a biyu da wani da wani. Sannan kuma sai ka faɗi wacce ce gairu za ta shaukati da Allah ya faɗi, wacce suke so, wacce ce za ta shauka ɗin, wacce ce gairu za ta shauka ɗin da Allah ya faɗi. Wannan kaga abin da kenan. Sannan Allah subhanahu wataala hawo yana cewa laqad nasarakum Allahu bi Badri wa antum ahilla. Allah ya taimake ku a Badar. Ina ne Badar? Me aka yi a Badar? In ka ce Badar wurin yaƙi ne sai kawo aya. In ka ce wata ne kuma, to a cikin wani wata Allah ya taimake su gidan rabba ba wata kuma Allah ba ya taimakon su. Dan shi ya ɗauka albadar ana nufin wata ne lailatul badar, haka ya fassara dan ya rena mabiyan shi wayo. To kaddara haka ne, wa laqad nasarakum Allahu bi Badr, haqiqa Allah ya taimake ku cikin hasken farin wata. Kaga ko ku da ku hankali ba zai ɗauki wannan ba. To in haka ne mun yadda ran da babu hasken wata, ita kuma wata aya ta gurin Allah zai taimake su. Sannan Allah ya ce wa yawma Hunayn min ajabakum kasratukum wa lam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Yau rana ce yawan Hunayn? Sannan menene Hunayn din ko ina ne Hunayn din? Me aka yi da Allah ya ba labarin wannan? Kuma ba bayani za ka nuna tarihi ba, domin kai baka yadda a addini wani manzo Allah na iya magana ba balle wani. Sai ka karanto mu aya da ta ba da labarin abin da ake nufi da yawan Hunayn da abin da ya faru a nan. Gaba ta gaba shine Allah subhanahu wata'ala ya ga wurare da yawa a Alƙur'ani Yana haɗa kalmar alkitab da alhikma. Bisa koyarwar manzo Allah muka ce alkitab inda aka haɗa su alqur'ani ne, ita kuma alhikma ita ce bayanin da manzon Allah ya yi game da alkitab. To sai suka ce a duk da cewa duk mai hankali ya san ba zai yi faɗi alkitab kuma a maimaita alhikima a wuri guda a ce ana nufin abin nan ba, ana nufin alqur'ani ba. Misali, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata, sai ka ce wai ya sanar da su littafi da kuma littafi alqur'ani balaraba ba a ajami wa arabi, a ce alkitab kuma a maimaita alhikima kuma ana nufin wannan. Akwai wasu suka ce ai hikima ba alqur'ani take ba, ba sunna take nufi ba. To kaddara inda hikima ta zo alqur'ani take nufi. Tambaya shine ita wannan kalmar ta hikima alqur'ani ta wadaitu wurare ɗaya har wuri 16, kuma ta zo da tasarif guda kala biyu. Tambaya ga shi wannan titibiri shine ita kalmar hikimar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. A suratul Isra ya ce zalika mimma uhiya ilayka min rabbika min al-hikma. A suratul Luqman Allah ya ce wa laqad atayna Luqman al-hikmata an ashkur lillah. Sannan a suratul Sad Allah ya ce wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Kaga duka nan wurin in kun kalli za ku ga hikima ta zo da al-hikma, al-hikma da al ta zo a wurare guda guda huɗu duka nan wurin. To wannan al-hikma din da can wurin yu'til hikmata mimma uhiya ilaykum min rabbika min al-hikma wa atayna Luqman al-hikmata wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab. Menene ma'anar wannan hikimar mai al? Sannan hikima ta zo tare da wa, san duk kun lura hikima ba wa, akwai kuma inda hikima ta zo an adabta ta akan wani abu da ya gabace ta baya, kamar faɗin Allah subhanahu wataala da karanta a suratul Baqara: rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga goya ta akai. Kuma kamar faɗin Allah suratul Baqara: kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Kaga ita ma hikima nan goya ta akai akan wani abu. A suratul Baqara kawai Allah ya ce wa idza talaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsahu wa la tattakhidhu ayati llahi huzwa واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة. Kaga nan ba hikima sai goya ta akan alkitab. Sannan a suratul Baqara hawa Allah ce fa hazamuhum bi idnillahi wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha wa laula fadlullahi wa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadat al-ard. A suratul Ali Imran kuma Allah ya ce wa yana magana Annabi Isa ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba wa yu'allimuhu al-kitaba wat-taurata wal-injil ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي. Ba ayar da nake nema kenan ba, wacce bari ke tare ta. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wannan a cikin suratu Ali Imran kenan. Sannan Allah ya ce magana hawa yau ne a cikin suratul Nisa: am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan 'azima wa minhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu wa kafa bi jahannama sa'ira. Waɗannan ayoyin duka hikimar ta zo can da al bawa, nan kuma da wa, an adabta hikimar akan wannan. Tambaya a nan kawai ba fassara za ka yi ban bayani ba, da waɗancan hikimar wanda in ka haɗa da mazmuninsu za su zama ayoyi guda 16 duka, mecece ma'anar hikima da ta zo can wurin? Kuma ba bisa fahimtar ka ba, a bisa abin da ita ayar Alƙur'ani ta fassara, abin da ayar ta kunsa shi za ka karanta ka ce mana Alƙur'ani ya ce kaza, ba wa bayanin da za ka yi ga abin nan ba. Sannan kuma Bayan waɗannan, in ya yi bayanin hikimar, to kuma za mu dawo, domin ita maganar hikima akwai abin da zai taso bayan nan. In ka fasa hikimar Alƙur'ani, to Annabi ya yi ma an bashi Alƙur'ani, Annabi Luqman bayan mun kadara annabi ne an bashi Alƙur'ani, an ba Annabi Isa Alƙur'ani. Ana ma iya saukan mu da Alƙur'ani ko kana ne a hore bai karanta shi? Muna buƙatar bayanin wannan a cikin bayanin da za ka yi. Sannan Allah subhanahu wataala ya yi magana Alƙur'ani. Yanzu suna magana cewa cikin matsalar su, sunna tana cin karo da Alƙur'ani.